A kowane lokaci duniya ba ta rabuwa da wasu mutane waɗanda addinin Musulunci shine abin da ya tsone musu ido. Babu abin da suke kuka da shi irin dokoki da ƙa'idojin da addinin Musulunci ya zo da su. A yanda suke ji, inda ba addinin Musulunci da sun morewa rayuwar duniya. A zatansu addinin Musulunci shine ya musu kudundune a hanci, shine wanda ya hana su shakar iska a wannan duniyar. A zatansu dukkan farin ciki da jin daɗi da walwalar rayuwa na cikin tsare-tsaren da 'yan adam suka zo da shi, ba tsare-tsaren da Ubangiji ya zo da shi ba. Irin waɗannan mutanen da wani suna zaka kiraye su? Kiransu da sunan musulmi abu ne da mai hankali ba zai taɓa yi ba. To shin da munafukai za mu kira su ko kwa fasikai? Babu shakka waɗannan sunayen guda biyu su ne suka fi dacewa da su, musamman sunan munafukai. Manhajar TikTok na ɗaya daga cikin mafi munin manhajoji da aka ƙirƙiro domin cimma wata mummunar manufa ta gurɓata tarbiyyar matasa masu tasowa. Wannan bai keɓanci matasan addinin Musulunci ba, har da matasan da ke biye da addinin Kiristanci. Domin masu ƙoƙarin kawo sabuwar duniyar da ba tsangwama, ba su da wani abu da suke gaba da shi a wannan duniyar sama da addinin Musulunci da addinin Kiristanci. Daga bisani za su iya dawowa su yaƙi kowane irin addini, ko da ba waɗannan addinan ba ne, domin manufarsu shine a rayu a cikin wata duniya, duniyar da babu wani abin bauta a cikinta sai zuciya, duniyar da take cike da maguzanci da son zuciya. Wannan ita ce manufarsu, kuma wannan shine shirin da suke kullawa a kowane lokaci. Haka zalika ana amfani da wasu gidajen talabijin domin gudanar da wasu shirye-shirye waɗanda za su bayu ga gurɓacewar tarbiyyar matan aure da samari yara ƙanana masu tasowa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kansu a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu shakata da wannan.
Malam, in ka samu kuɗi ka ci ka more ka karya ƙashi. Ƙwarai ku da gaske. Ka saka rigar ka mai kyau, halal ne. Abinda Allah ya sa na rabon su ne, bayan ka mutu su je su raba. Amma ka hana kanka ci, ka ƙi taimakon mutane, ka ƙi taimakon addini, ka ƙi taimakon ka, zaka ce wai kana tara musu. ‘Ya'yan zamanin da waɗanda in ka tara musu ɗin bashi ba za su biya maka ba. Sai kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya zaɓa. Akwai ‘ya'yan ƙwarai, akwai ‘ya'yan kirki, akwai ‘ya'yan arziki.
Tun ana samun 'yan mata da wasu daga cikin watsatsun zaurawa suna fitowa suna baje kolin tsiraici a cikin manhajar TikTok, yau an waye gari wai har 'yan daudu sun fara bayyana a manhajar TikTok suna tallata manufofinsu na daudu. Hankali na ya tashi sosai yayin da aka turo mini wasu yankuna na bidiyo da suke ɗauke da wasu gungu na 'yan daudu. Suna yin rangwada irin ta mata, suna yin salon magana irin na mata, suna tallata mugayen manufofinsu na neman maza a cikin manhajar TikTok.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. So yau tambaya na shine, please, tambaya ne akan 'yan daudu zuwa 'yan daudun TikTok. Don Allah, mene yasa kuke komawa kuke daudu, kuke abin daudanci? Allah ya ka namiji, kake abin mace. Don Allah, me yasa, me yasa, me dalili? Allah ya yi ka namiji, kana kaskantar da halittar da Allah ya maka. Allah ya ka namiji, kana kaskantarwa. Cewa kake fa, Allah, wannan halitta da kamun ni ban ji daɗi ba, mace nake so ka yi ni. Haba jama'a, haba jama'a, ba mun rena mata ba, mata iyayenmu ne. So amma idan yau mace ta fito ta ce za ta zama namiji, za mu tambaya me yasa, ko kuma tana abin namiji, me abin burgewa kina mace ki zama namiji? Ba abin burgewa. Kuma me abin burgewa kana namiji ka zama mace? Lalacewa ne wannan, lalacewa ne. Don Allah, don annabi, me yasa kuke abin daudunci? Me yasa kuke dan daudu? Me yasa kuke dan daudu? Me dalilin ku? Haba, in ba wawanci ma ka gansu kattin banza kattin wofi ku zo kuna walla abin kunya, abin takaici. So wannan tambaya ne, ku bani ansa, me yasa kuke yi? Shin me benefit din yi din? Sannan kuma lastly, ku yi haƙuri, ku tuba, ku tuba, ku zama maza. Nonsense.
Haka zalika bayyanuwar wata yarinyar TikTok tana da awar cewa ita ba ruwanta da lahira, ta zaɓi duniya akan lahira, tana da awar cewa ba ta tsoron tsinuwar kowa domin ko ta iyayenta ba ta ji tsoro ba balle ta waninsu. Wannan shi ma ya tashi hankalin masu imani sosai da sosai. Waɗannan abubuwa da muka ambata sun ishi dukkan mai hankali ya gane cewa wannan TikTok ɗin sharrinsa ya fi alherinsa yawa, kuma wani abu ne da mutum in bai taka tsantsan ba zai kai shi wutar jahannama. Al'ummar Hausa Fulani al'umma ce da Allah ya datar da ita da riko da addinin Musulunci, riko na gaskiya, kuma al'umma ce da Allah ya kaddara al'adunta da ɗabi'unta mafi yawa sun zo daidai da manufofin addinin Musulunci. Babu shakka wannan ba zai taɓa yi wa maƙiya addinin Musulunci daɗi ba, dole za su iya bin kowane irin salo da kowace irin dabara Domin ganin sun gurɓata mana addini, don ganin sun raba mu da addininmu, sun raba mu da kyawawan al'adunmu, sun cuso mana mugayen ɗabi'u da miyagun al'adu waɗanda za su janyo sharri ya ci gaba da yaɗuwa a cikinmu. Da wannan muke nasiha ga samari da 'yan mata da su bi TikTok a hankali, su kiyayi waɗannan kafafen sadarwar na zamani, domin kuwa duka waɗannan abubuwan da kuke gani abubuwa ne da Allah ya yi mana su a matsayin ni'ima domin ya jarrabe mu. Akwai ranar da mutum zai mutu, zai je kabari, kuma za a tambaye shi akan duk abin da ya aikata. Sannan za a tashe shi bayan mutuwa wuta makoma in bai aikata alkhairi ba, ko kuma ya tafi aljanna in ya aikata abin da Allah yake so. A wani yanki na bidiyo mai kimanin tsayin minti 5, Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, ya tsoratar game da wasu shirye-shirye da ake gabatarwa a wata tasha ta talabijin, inda ya ambaci sunan shirye-shiryen kamar haka. Akwai wani shiri mai suna Zafafa Goma da wani shiri mai suna Mata a Yau. Waɗannan shirye-shiryen malam ya siffanta su da cewa shirye-shirye ne da aka yi su domin wata manufa, manufar gurɓata matan aure da yara masu tasowa. Masu magana na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari in sanya muku domin ku ji waɗannan jawabai daga bakin malam hafizahullah.
Iyaye mata suna kwaikwayon waɗansu abubuwa daga wajen Turawa ko daga wajen wayayyun mata fitsararru. Wayayyun mata fitsararru. Wayewar da babu addini a cikinta. Yanzu akwai wani lalataccen shiri da ake yi a wata tasha, wai Mata a Yau. Billahi lazi, in aka ci gaba da wannan shirin, to adadin zawarawan da yake a ƙasar Hausa zai ƙaru. Kuma bincikenmu ya tabbatar wallahi da gayya aka kawo shi. Duk wanda yake mu'amala da wannan gidan tibin zai gaya maka shiri biyu suka fi ba muhimmanci. Shiri na farko wannan hip hop ɗin, Zafafa Goma. Shi kuma ajanda ce ta alalata mana samari. Yan haddar ƙur'anin da suke su daina, karatun bokon da ya ɗan rage mana wanda aka yi mana rata ya watse, yaranmu su koma fitsararru marasa kunya masu zazzabo da wando ƙasa, alama ta 'yan neman maza. Wannan shine ajanda. Duk mutumin da ya zama baƙo a wannan shirin, kyautar da ake masa ta musamman ce. To shiri na biyu na lalacewa sai wannan Mata a Yau ɗin. Ba ca muka yi su matan da suke gudanar da shirin ba lalatattu ne, amma muna haska musu su ba su san ma ajandar da aka shirya ba, aiki ake da su ba su sani ba. Kaga mace ta zo ta saki kalma, kalmar da ba ladabi har ga Allah, har ga Allah. Ya ma za a ce ai wa mace kaza? To ya kike gaya wa Allah da ya yi ta? Yanzu Allah kike wa gyara ko annabin da ya zo da shari'a su kike wa gyara? Mutanen da dukkaninsu in ka sa musu Ahlari ba za su iya fassara maka shi ba, amma za ka ji suna fatawa. Ai ko a addini ma addini bai ce kaza ba, to wani addinin? Abin tambaya dai, wani addinin? Kuma wani abu da har yau mutane ba sa ganewa, Bahaushe ya yi hikimar zance, ya ce duk wanda zai baka riga ka kalli me ta wuyansa. Yanzu a ce bazawarar da ta ƙi zaman aure ita za ta zo ta koyar da zaman aure? In fitsari banza ne mata ka za ta yi man? Ko kuma riƙaƙƙiyar budurwar da bata samu mijin ba, ballantana ma ta shiga ta san duniyar, ita yanzu za ta zo ta koyar da aure? Ko kuma tsohuwar da bata san mutuncin kanta da ƙimar kanta ba, kina tsohuwa ai shekara kaza, ai shekara kaza, ki fito TV da jambaki da jagira, wai kina waskane, wai ki zaki koyar da zaman aure? A ba dai irin wannan ba. To amma wani irin zaman auren zaki koyar shine abin tambaya. Ko shakka babu akwai matan da suka cancanta su koyar da zaman aure, suna nan a gidaje, dattawa wanda suka gajiya suka ga yau. Macen da zaka ji an ce shekararta 40 a gidan miji bata taɓa yaji ba, shekararta 50, kuma har yanzu wallahi akwai su. Wallahi ko sati biyu ba a yi ba wata bayawa Allah ta kira ni ta ce yau shekarar mu 58 da mijina, ‘ya'ya 11 muka haifa malam, amma shida sun mutu, biyar suka rage mana, yanzu ma ɗaya ce cikin biyar ɗin ta mutu. Akan rabon gadon ta take min tambaya. To kaga irin waɗannan su ya kamata a kawo su faɗar rayuwar aure. Shekara 58, kaga kaddara a shekara 10 aka yi mata aure, yanzu a ce tana da shekara 60 da nawa takwas. Ai kaga wannan ta mori jiya aure, kuma tana da abin faɗa a aure. Sannan wacce za ta karantar da aure a ƙasar Hausa ya kamata ta san al'adar Bahaushe, ta san al'adar Bahaushe. Ba wata al'umma da za ta saki al'adarta ta kama ta wani kuma ka ce rayuwarta za ta yi kyau. Al'ada aba ce mai matuƙar muhimmanci in bata ci karo da addini ba. Babu ta wanda ta fita wani, hatta al'adar Larabawa bata fita Hausawa ba, in dai tsantsagwaron al'ada ce.
Saboda kowace al'umma Allah ya santa, ya aje mata al'adarta, kuma ƙimarka tana cikin al'adarka. Ba yadda za ka yi kai kima ka saki al'adarka ka tafi kwaikwayo, wallahi ba za ka yi kima ba, ba za ka yi daraja ba, saboda abin bai dace da kai ba. Yanzu yana daga cikin hanyoyin da muke ta ɗiban cututtuka, ai abinciccikan mu muka sake muka tafi na wasu. Su abincin zai dace da su a garinsu, shi aka shayar da su, da shi aka haife su, amma mu tun da muka saki namu sai mu ta tantal batete. Gari ba ƙarya ba ne, al'ada ba ƙarya ba ne, yanki da yanayin duniya ba ƙarya ba ne. Mutanen Makka da suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina, cututtuka suka rinƙa yi. Ai canjin yanayi ba ƙarya ba ne. Abincin wani gubar wani. To ballantana kuma al'ada, ga yadda wani yake ɗaukar suke tarbiyyar 'ya'yansu, ga yadda suke kaza, ga yadda suke kaza. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Dole ne in za ka ɗora al'ummarka akan turba sai ka tuna mata jiya, domin a rayuwar iyayenta da kakanninta ta yi nasara, kuma ba yadda za a yi rayuwarta ta sake yin daidai ta sake nasara sai ta koma turbar jiya. Imamu Malik ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma baya gyaruwa sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Ya al'adar malam Bahaushe yake, ya yake wajen tarbiyya, ya yake wajen zumunci, ya yake wajen zaman kishiya da kishiya, ya yake wajen zaman makoci da makoci, ya yake wajen zaman wa da ƙani. To in Hausawa suka koma asalinsu sai al'amuransu su gyaru. Duk wanda kaga al'amuransa sun taɓarɓare ya bar gida, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukin sarki ya gyara.
To fa yaƙi da wannan matsalar aiki ne na ɓangarori da dama, aiki ne na hukuma, aiki ne na iyaye, sannan aiki ne na malamai, sannan aiki ne na masu gudanar da wannan tasha. Hukuma za ta yaƙi waɗannan al'amura ta hanyar ƙoƙarin kawo dokoki da ƙa'idoji tare da sa ido akan irin waɗannan gidajen talabijin. Duk waɗanda suke gudanar da irin waɗannan shirye-shiryen, a ƙoƙari a hana su gudanar da abin da zai cutar da al'umma. Sannan aiki ne na iyaye. Duk wanda ya kawo akwatin talabijin ya ajiye a gidansa, ya sani cewa Allah ya riga ya ɗora nauyin tarbiyyar matansa da 'ya'yansa a kansa. Da haka bai dace ya bar musu akwatin talabijin su ga abin da suka ga dama ba, wajibi ne ya tsaya sa ido ya tace musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. In son samu ne ma a nisanta gaba ɗaya. Amma idan hakan ya faskara, to wajibi ne a tace irin tashoshin da ya dace a riƙa kallo. Kai ko da a ce za a kalli irin wannan tasha, yana da kyau a nisanta iyali daga kallon shirye-shirye irin waɗannan. Haka su ma masu gudanar da wannan tasha ba a basu a baya ba. A matsayin ku na musulmai, Hausawa, 'yan arewa, duk abin da za ku shirya ku sani Allah zai tambaye ku ranar gobe alkiyama. Ta yiwu ku yaɗa wasu abubuwa bayan mutuwar ku da shekaru 20, 30, 40, 50, wannan abubuwan su ci gaba da gudana, gudanar da za ta zame muku matsala a cikin kabarin ku bayan mutuwa. Da haka ku ji tsoron Allah, ku riƙa shirya abin da zai amfanar da al'ummar ku, ba abin da zai rusa al'ummar ku ba. Batun abin da ya shafi matsalolin auratayya, abu ne da ya kamata a riƙa gayyato mata masana addini, a riƙa tuntuɓar malaman addini, a ji me Allah ya ce, me annabi ya ce, ya tsarin zamantakewa yake a musulunci. To da wannan ne za a iya saita tunanin mataye masu kallon waɗancan shirye-shirye. Amma a gayyato matan da watakila 'yan boko ne zalla, ba su yi karatun addini ba, ko kuma karatun addinin nasu bai yi zurfin da za su iya gudanar da irin waɗannan shirye-shirye ba. Wannan zai iya bayuwa ga buɗe wata ƙofa wacce take ba mai kyau ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.